بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Hudu, kuma a yau za mu tashi aya ta 35 daidai cikin Suratul Hudu. Idan al'umma ba su manta ba, a jiya mun tsaya akan bayanai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake mana na ansar da Annabi Hudu ya ba su bayan ya fahimci sun ɗauki wata hanyar da ba za ta ɓulle ba. To kuma ansa ce ya ba su wacce take da ma'ana, shine ya nuna musu cewar imani da shiryarsu ba a hannunsa take ba. Kan nan kuma duk wa'azin da zai gabatar, wato wani wa'azi ne wanda idan ya gabatar sai in Allah ya ga dama su karɓi imani. Kuma tun daga nan muka nuna al'umma cewa babu wanda shari'a take hannunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kira shi ya ce shiriyar al'umma ba ta hannunka. Duk da Allah ya ce da manzala innaka latahdi ila siratal mustaqim, kai kana ɗora mutane akan tafarki madaidaici. To amma kuma karɓar wannan shiriyar shi kuma laisa alaika hudahu, shi kuma shiriyar su karɓa ɗin ba a hannunka yake ba, sai dai kuma kai za ka ɗora su akan daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya ɗora ma a kai abin da zai kai magaci ne. To amma kuma sai wanda Allah Ubangiji ya nufa da rahama da jin kai da ni'ima, shi kuma zaka ga ya fahimci manzon Allah ya imani da shi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya nuna musu cewar duk iya ƙoƙarinsa ne ya musu nasiha, ba su iya fahimta su karɓi nasiharsa idan Allah ya yi nufin ya ɓatar da su. To shi kuma ya riga ya tabbatar da wani. To bayan ya gama faɗin waɗannan maganganu gare su, domin ya faɗa masa Allah shi ne Ubangijinsu ba shi ba ne, domin shi annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi, amma Ubangijinsu shi ne Allah. Sun nemi a zo musu da azaba, ya ce azaba tana ga Allah, ba aikinsa ba ne, ba ƙoƙarinsa ba ne, shi ya zo da azaba, ba kuma shi zai faɗi ran da azaba za ta tabbata gare su ba. Wannan wani abu ne wanda yake na Allah ne ba nashi ba ne. To kuma haka ake so tunanin ɗan adam ya zama. Ka ji kai a rayuwarka ka iya gane cewar al'amura na duniya ba naka ba ne, ba kuma a hannunka suke ba. Allah ya ce alalahul khalqu wal amr. To dole ɗan adam ya fahimci halitta ta Allah ce, kan nan al'amuran kan a hannun Allah suke. Sai dai wannan baya hanawa ɗan adam ka zan sababi ga wani, ko ka zama sababi ga samun wani aiki na alheri ko kuma aikin shari. To shi ne kuma ƙoƙarin da muke yi, ƙoƙarin da muke muka taimaka mutum ba don wai ana buƙatar sai mun taimaka ya samu abin da yake buƙata a wurin Ubangiji ba. A'a, muna buƙatar mu samu lada ne don mu zama cikin sababa ɗin. Wannan sababin kuma rubutaccen al'amari ne tun tuntuni. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin ɗan adam zai zama kaza, ko ka taimaka masa ko kar ka taimaka masa sai ya zama. To amma idan ka taimaka masa sai ka samu lada. Duk da taimakonka ba shi ya sa ya zama ba, abin da ya sa ya zama saboda Allah ya kaddara masa hakan za ta same shi. To kaga wannan wata kyauta ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, mu kuma sai mu karɓi kyautar. Wata ni'ima ce Allah Ubangiji ya mana na mu rinka tara lada, sai mu karɓi wannan ni'ima.
Bayan Annabi Nuhu ya gama duk waɗannan zantuttuka da su, to kuma sai suka rinka wani tunani na daban. Domin tunanin da suke, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana irin tunaninsu. To wannan ba kaɗai ba ne tunaninsu, a'a, duk wata al'umma da manzo ya zo musu da wani abu wanda ya shallake tunaninsu da hankalinsu, to su kuma maimakon su yi tunanin Allah, sai su riƙa kallon kamar manzon da ya ƙirƙiri abin. To za a mana bayani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa am yaqulun
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa am yaquluna iftarahu, ko suna cewa ya kirkire shi ne shi Annabi Nuhu, saƙon da ya zo musu da shi ƙarya yake ƙirƙira yayi. Wasu suka ce wannan maganar an shallake maganganu ne, sai aka kawo maganar kafiran Maka akan manzon Allah, domin kafiran Maka kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce ƙur'anin ƙirƙirar su yayi. Wannan ɗaya daga cikin tunaninsu kenan, suka ce ƙirƙirar ƙur'anin yayi. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai yake nuna musu ba zai yiwu ba ɗan adam ya ƙirƙira alƙur'ani ba, domin babu wani mutum in dai ɗan adam ne ya ƙirƙiri ƙur'ani bai isa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya iya ƙirƙirar ƙur'ani, domin ƙur'ani kalma ce ta Allah, kalmar Allah siffa ce tashi, siffar Allah ma ba halittar ta aka ba, balle a ce ɗan adam ya ƙirƙire ta, waye shi? To shine ɗan adam ya fahimci cewa shi Alƙur'ani wani abu ne wanda ya shallake tunaninka, domin kalmar Allah ce kuma kalmarsa siffarsa ce, kuma ka yi tunaninka ce wani ya ƙirƙire ta. Ba su tsaya iya nan ba, sun zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa shi ƙur'anin sihiri ne, bayan sun ce ƙur'anin waƙa ne. Da kansu suka yi tunani suka ga bai kama da waƙe ba, domin Allah yake cewa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ba mu karantar da shi waƙa ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma bai dace gare shi ba, domin idan mawaƙa ne, Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Shu'ara yake cewa su ash-shu'ara yattabi'uhumul gawun, domin shi waɗannan in dai mawaƙi ne to mutane ne waɗanda 'yan Allah ya sauke su suke bin su, shi ne 'yan Allah ya sauke su suke bin mawaƙa. Domin Allah ya faɗa mana waye mawaƙi, ya ce ba ka kallo annahum fi kulli wahidin wadin yahimun, duk wani daji da suka samu ninkaya suke a ciki, wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma suna faɗin kalmomin da ba su aikatawa. Dan idan ka samu mawaƙi, duk kalmomin da zai faɗa mafiya akasari ƙarya ne. In ka samu maroƙi wanda yake tsara kalmomi don ya baka sha'awa, shi ma kawai so yake burge ka. Amma duk yadda ka ga maroƙi ya ziga ka, kawai faɗi yake so yake burge ka. Akwai wani littafi da Malam Aminu Kano ya buga, littafi ne ɗan ƙanƙani haka, amma na cike da fa'ida, tunda 'yan labarai ne ƙanana masu cike da fa'ida. Daga ciki sai ba da labarin wani bafulatani. Wani bafulatani, wani maroƙi ya zo gurinsa, ya dinka ziga bafulatanin nan, yana faɗin wasu kalmomi masu daɗi. Bafulatanin nan ya ji jikinsa ya ɗauka saboda farin ciki da kalmomin, sai ya ce da wannan maroƙin, ya ce washe gari ka zo na ma kyautar sa, ka zo ka ɗauka. Shi kuma shi kenan, gari na wayewa, wannan maroƙi sai ya ɗauki tarnaƙi ya riƙe, ya zo karɓar sa. Yana zuwa sai ya samu bafulatani a zaune. Ya ce ina sa na? Ya ce ƙarya nake ma. Ya ce za ka min ƙarya? Ce saboda kai ma ƙarya ka min, da ka min ƙarya sai na ji daɗi, ni ma sai na ma ƙarya sai ka ji me daɗi. Shi kenan, duk abin da ka faɗa a kai na ƙarya kake. To wannan shine fassara ta waƙe. Daga lokacin da aka zo aka ce da kai mutum mawaƙi ne, to za ka sami irin waɗannan kalmomin tare da shi. Shi kuma Ƙur'ani bai ƙunshi waƙa ba, kuma bai kuma dace da waƙa ba, bai yi kama da waƙa ba. Duk wani mawaƙi a duniya in ya ɗauko tsari na waƙarsa sai ya sauka a kan yara domin ta dace da ƙafiya da sauransu na waƙensa. To amma shi kuma Ƙur'ani bai taɓa sauka a kan Larabci ba, wanda masana waƙa wanda suke taruwa a kasuwar Ukaz Sun san ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wannan waƙa ce, ba ta yi kama da waƙa ba. Da suka faɗi sai suka ce to sihiri ne, domin sun ga bai dace da waƙa ba, sai suka ce sihiri ne ƙur'ani. To amma su duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kama da masu sihiri, ba ƙazami ba ne. Daga cikin ayoyin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ce wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake shi, ta inda in kuma ka samu mai sihiri, babban daga cikin ɗabi'unsa za ka same shi akwai ƙazanta tare da shi. Manzon Allah ba irin wannan ba ne, ba maƙaryaci ba ne, ba mugu ba ne, ba azzalimi ba ne, mutum ne da duk duniya ta haɗu akan nagartarsa. Ya za a ce shi mai sihiri ne? Hasalan ƙur'anin da manzon Allah yake wa mutum bayani a kansa ya haramta sihirin a cikin alƙur'anin. Ya kuma zai haramta abin da yake aikatawa? Ba zai yiwu ba. Suka fahimci wannan ma ba shi ba ne. Kai suka tashi suke cewa mu'allamin majnun, ta yiwu akwai wanda ya karantar da shi kuma mahaukaci, ko kuma a shi kaza ne. Duk yanda suka faɗa dai ba haka ba ne. Sai suka tashi suka ce to ƙirƙirar su yayi, idan ƙirƙira ya su ma su yi. To shi da shi kuma alƙur'ani sai ya zo da bayanai filla-filla. Idan suna kallon ƙur'anin daga wani Allah yake ba daga Allah ba, suna kallon manzon Allah ne. In manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya kamata su ma ce sun iya yi, tunda aiki ne na mutum. Sai aka ce to shikenan su zo da ƙur'ani. Suka kasa. Aka ce to su kirawo aljanu da mutane a taru a haɗa kai a zo da ƙur'ani. Kuma aljanun da mutane ba jahilansu ba, masu ilimi da fikira cikin aljanu, masu ilimi da fikira cikin mutane, a haɗu a zo da alƙur'anin. Aka kasa. Aka ce to shikenan tun da hakan ta gagara, to ku zo da surori guda 10 muftarayatin waɗanda ƙirƙiransa aka yi, shi ma suka kasa. Aka ce to shikenan tun da kun kasa, fa atu bi suratin min mislihi wada shuhada'akum min dunillahi, ku zo da wata sura ƙwaya ɗaya irin ta aya 3 wacce ta yi kama da alƙur'ani, ƙirƙirarriya da ku kuka yi ba ƙur'ani ba, in kun isa ku kawo. To daga nan ɗan adam ai ya kamata ya sallama. Tunda mun kasa ba sai mu sallama ba, tunda sun kasa ba sai su sallama ba. To amma duk da haka shaidan ya hana ɗan adam ya ce la ilaha illallah. To wannan kuma shine abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin da kana lokacin da kake karatun Qur'ani ya isa ka fahimta Qur'ani ba maganar mutum bace, dan ba ta yi kama da maganganun mutane ba. Ba ka sanin me Qur'ani sai kana jin larabci, kuma ka san me ake kira larabci, kuma ka san me ake kira lugga, ka san yare kowane iri ne ma na duniya, ka fahimci me ake kira waƙe da ire-irensa, ka fahimci hikima ta magana, balaga, sarfu, mantiki, duk ka fahimta. In ka kalli ƙur'ani sai ka tare ya wuce hankali da tunanin iliminka. To amma mafi akasarin ba mu fahimci ƙur'ani ba sai mu karanta mu wuce. Sai aka ce Allah sarki, rashin sani ya sa kaza ta kwana me a kan dami. Mu ma haka muke, ba mu san ƙur'anin ba. Da mun san ƙur'anin da mun fi kowa farin cikin mallakarsa wallahi. Ba mu san shi ba. A ce Allah ya ɗauko siffarsa ya keɓance mu da ita a matsayinmu na musulmai, ya ba mu ita, ai ya isa mu cewa Allah mun gode. To wasu malamai suka ce ba da manzon Allah ake maganar nan ba, da annabi Nuhun suke. Tunda maganar annabi Nuhu ake, kuma gaba ma maganar annabi Nuhu za a cika. Da haka suka yi ganin ba zai yiwu ba a fara magana ta magana annabi Nuhu kuma a ci gaba da magana annabi Nuhu, a zo wata gaba a ce ba da annabi Nuhu ake ba. Duk da annabi Nuhu bayani bai zo mana cewar ya zo da littafi ba, amma ƙur'ani ya tabbatar da cewa manzannin Allah, Allah ya saukar ma'ahumul kitaba, tare da su akwai littattafai, ko da ko ba littattafan da muka sani ba ne, domin su kansa annabawan Allah ce cikinsu akwai wanda Allah ya ba mu kissarsu, akwai kuma wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai ba mu kissarsu ba. Ko ba komai ba, maganganun annabi Nuhu da yake faɗa musu ba san zuciyarsa ba ne, magana ce da Allah ya ce ya faɗa musu, kuma maganganun suna ɗaukar hankalin mai hankali har hankalin mara hankali, domin magana ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine a nan gurin sai suke cewa am yaquluna iftara, ko suna cewa shi annabi Nuhu ƙirƙirar zancen yayi. Kenan magana ba tashi bace, ba ta Allah bace, ƙirƙiro yayi, addinin ƙirƙiro shi yayi. Da Ya ce shi annabin Allah ne, suna nufin ƙirƙiro shi yayi. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ka ba su ansa. Wannan yana daga cikin abin da yasa kake kallon annabawan Allah in suka yi magana sai dai kawai rashin hankalinka ya hana ka bin su. Domin idan annabin Allah zai bada ansa, Allah ne zai ce ka ce da su kaza. To wala yunabbi'uka mithlu khabir, waye isa ya baka labari kwatankwacin Allah mai baka labari? Waye kai Allah iya magana? Shi sa babu wanda ya kai Allah tabaraka wa ta'ala iya magana. Shi kuma Allah sai ya ce da manzansa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya ce da shi kul, ka gaya musu, iniftaraituhu, idan ni na kirkire shi a irin riyawarku, ai fa alayya ijrami, ai zunubin da na aikata da barnar da na yi, zunubin na kaina, ba a kanku yake ba. Kuma kun san ni ba zan yadda ni zunubi ta afko kaina ba, domin sun san waye Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Shi yasa da faɗa muku duk wani annabin Allah an gamsu ba zai cutar da wani mutum haka kawai ba. Ba a taɓa samun tarihi cewa wani annabin Allah ya cutar da mutum ba, bai taɓa yi ba. Ko Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wanda a tarihinsa ya kashe wani mutum a bisa kuskure kuma akan ɗabi'a ta ka taimakawa ɗan adam da ke cikin tashin hankali da matsala. Domin Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya fito ne sai ya ga wani mutum daga cikin Ƙibɗawa, sai kuma ya ga wani mutum daga cikin Banu Isra'ila. Wannan haza min shi'atihi wa haza min aduwihi, fastagasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwihi. Me ya faru? Fawa kazahu Musa faqada alaihi. Rikici yake gani, wani na neman ya zalunci wani. Domin duk mutumin da yake Banu Isra'ila a lokacin suna daga cikin mutanen da ake kallon su kaskantattu ne a garin Misra. Idan baka fahimta ba, Allah tabaraka wa ta'ala da kansa na faɗa cewa inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu da'ifatan minhum. Kaga kenan akwai waɗanda ake ɗaukarsa a matsayin makaskanta a garin Misra, su ne Banu Isra'ila. Haka Fir'auna ya yi, ya kasa Misra kashi biyu. Akwai ɓangarensa shi waɗanda aka ɗauka su ne wato 'ya'yan mowa, akwai kuma 'ya'yan bora waɗanda yake su ne kuma 'yan Banu Isra'ila. To su kuma su ake zaluntar su, su ne ake kashe musu 'ya'yansu mazaje, a raya matan, a zalunce su. Sai ya ga za a cuci wani, amma fa a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wasalam a gidan Fir'auna yake, kuma a matsayi ɗa ne wanda Fir'auna ya ɗauke shi matsayin ɗa. Kun ji matarsa abin da take cewa, a sa ayyan fa'ana auna takhidahu waladan. Allah ya ce wa hum la yash'uruna, ba su sani ba ne. Ta ce ta yi Fir'auna, ta yi Fir'auna ka fahimta wannan ɗan da muka tsinta ya amfane mu ko mu ɗauke shi matsayin ɗa. To kaga ɗa ne na mulki, ɗan gidan mulki ne, ya ga ana cutar wanda bai cancanta a cuce shi ba. Annabi Musa ya je ya tunkuɗa mutumin sai fa qada alayhi, sai ya mutu. Me ya ce? Ya ce haza min amalin shaytan. Ya ce wannan aikin shaytan ne. Domin an zo gab da mutuwarsa, sai aka zo gab da aikinsa, sai shaiɗan ya sa wasu abubuwa suka faru, ya aikata abin da yake shine shari'a, shi kuma shaiɗan ya kawo illarsa a ciki, sai mutumin ya faɗi ya mutu. To shi sa lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi tafiya, ya yi hijira, bayan an zo an faɗi ga abubuwan da suka faru, Annabi Musa wajen dawowarsa garin Misira, kafin ya dawo yana can hanya aka Allah Ubangiji ya kira shi zuwa ga miƙati, ya tattauna da Allah tabaraka wa ta'ala, suka tattauna, Allah ya aiko shi ya zama annabi, ya cire hasada da ƙyashi da gaba. A ce an aiko ka annabin Allah, ka ce wane ya fi ka a kaimar. Allah ya ba mu irin wannan ɗabi'a. Allah ka ba mu irin ɗabi'an nan. Na san ban fito da abin a fili ba, bari ku ji abin a fili. Annabi Musa Allah ya ce Allah ya aiko ka, kai ne annabin Allah. Sai ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Ya ce a ɗan uwana Haruna ya fi ni fasaha ta harshe.
Kamar kai ne yanzu sai a zo a ce da kai gashi za ka zama multibillionaire, domin annabci ya fi wannan ƙarfi. Sai ka zo ka ce Allah wane ya fi ni tosayi a kai masa kuɗin a banna a matsiyaci na. To wannan na kawo ne a misali kai inda za ka iya fahimta. Tun da kai abin da ka ɗauka da daraja shine mai kuɗin. To masu kuma annabtakan sun san mecece ita. Ya ce a aika zuwa ga Haruna, Allah Haruna ya fi ni. Allah ya ce ku je gaba ɗaya ku bin kun zama annabawa. To lokacin da ya dawo, ai daga cikin abin da shi Fir'auna yake faɗa masa yake cewa qatalta nafsan, ka kashe mana rai. Allah ma ya ce ka kashe rai ai. Wannan je naka min alganni wa fatan naka me futuna, mun ka kashe rai, mun tseratar da kai. Shi ma Annabi Musa kafin a tura shi ce wala tsoro nake ji dan na kashe rai a cikin su, wa akhafu ay yaqtulun, ina tsoron ni ma kada su kashe. Allah ce je ka, ba su isa ba, je ka, ba su isa ba. Shi yasa Fir'auna da ya zo gurin sa suke cewa wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafirina. Yace qala fa'altuha idan wa ana min ad-dhalim fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukma. Yace ka aikata abin da ka dama ka aikata a cikin mu, kuma ka zama daga cikin kafirai. Dan Fir'auna ya ta masa gori, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka ko wa fa'alta fi'lataka a wata qira'ar allati fa'alta wa anta minal kafirina. Ba abin da baka yi mana ba. Abin da nake so in faɗa muku a taƙaice shine duk waɗannan abubuwan da suka faru da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ba kisan gilla Annabi Musa ya ba. Kuma abin da ya sa ya gudu ya bar garin saboda kada su halaka shi, tun da shi fari ne, sun san ɗan Banu Isra'ila ne, kuma za su iya yin wani tunani a kansa, sai ya gudu akan ƙaddara ta Allah. Fakaraja min ha khaifa bai taraqab. Dan ka gane mutumin kirki ne, garin da ya fara zuwa taimako yayi, ba mutumin banza ba ne. Babu annabi wanda yake babu. Falamma tawajjaha tilqa a Madyana qala asa rabbi ay yahdiyani sawa'a sabil. Walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qala tala nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqalahuma summa tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Abin da ya faru kenan, da ya tashi ma ya bar garin ya gudu. Inda wanda yake mara kirki ne ya bar gari, ai da ya shiga ya bar garinsa kuma sai ya ci gaba da barna. Amma nan Musa mutumin arziki ne, yana zuwa ma ya tadda mata ana ta shan ruwa, ana ta ɗiban ruwa ban da su, sai ya jawo su ya ce me ya faru? Suka ce a tuga abin da ya faru, su tsofaffi ne da batu yara ne ba su da ƙarfi, mata ne, mahaifinmu ya tsufa, babu yadda za mu in ka ga mun ɗebi ruwa sai kowa ya gama. Ya ɗebi musu ruwan shi kaɗai ya tafi kan nan ya koma ya ce yana da buƙata wurin Allah ba gurin waɗanda ya taimaka ba. Wannan shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To abin da sa nake faɗa muku wannan zancen shine ku fahimci Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sun san shi mutanensa cewa mutumin arziki ne, kuma sun san ba zai taɓa yin abin da zai cutar da wani bil'adama ba, kuma ba zai yadda a ce ya yi zunubi ba. Shi yasa yake ce da su in na aikata irin wannan laifi na ƙirƙiri alƙur'anin to fa alayya ijrami, laifin da ne ai yana kaina, amma kun san ba zan yadda in yi laifi ba don kuma shaida ne. Haka annaban Allah suke, dole ka yadda. Manzon Allah duk sallallahu alaihi wasallama duk kushen da ake masa, duk wanda zai aje dukiya da baya so a sace gurinsa zai kai, saboda baya so a sace masa dukiya sai ya kai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce to dala Muhammadu a aje min saboda kada dukiyar a sace. Ya san in ya aje ta ta samu kariya, kuma su da kansu sun san da haka. Amma in ya koma gefe ɗaya kuma sai ya ce bai yarda da addinin manzon Allah ba, amma ya yarda da wato ya yarda da nagartarsa da kuma ɗabi'u na sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine annabawan Allah. To shi da suke cewa qul in iftaraituhu fa Allah ijrami, idan na kirkire shi zunubin Yana kaina na abin da na aikata, amma wa ana bari'un, ni kuma na kuɓuta fa, mimma tujrimun, akan abin da kuke aikatawa na miyagun ayyuka na kin yin imani da shi a zancen da na zo da shi. Domin kuma akwai laifi a kanku na kun ƙi yarda da ni. Ya ce to ni ma na yi baran-baran da wannan abin. Bai ce ya yi baran-baran da su ba. To za ku iya gano irin wani irin wato uslubi na annabawan Allah. Annabawan Allah mafiya akasari idan ɗan adam ya yi laifi, laifin suke kaucewa. Suke cewa ana bari'un mimma tujrimun, wannan abin da kuke aikatawa miyagun aiki ni na barranta da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka tura Khalid ibn Walid yaƙi da su Abdullahi Ibn Umar, Khalid ibn Walid bai jima da musulunta ba lokacin. Mutane can sai suka rinka cewa saba'ana saba'ana. Ma'anar saba'ana mun yi saranda, aslamna. A ka'ida ta yaƙi ta addini, in mutum ya ce ya yi saranda dole ka ƙyale shi. Shi kuma Khalid ba ruwansa, bai jima da karɓar addini ba. Da wanda suka ce saba'ana da wanda ba ce saba'ana ba, ya riƙa kashewa. Aka dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce ga abin da Khalid dan Walid fa ya aikata. Mutane fa sun ce sun yi saranda, duk ya bi ya kashe su. Manzon ke ce Allahumma inni abra'u ilaika mimma sana'a Khalid ibn Walid. Yace Allah ni na kuɓuta zuwa gare ka daga abin da Khalid ya aikata, ba daga Khalid. Wannan aikin da ana iya ɗaga hannu a ce Allah yafe a yafe, wanda shi Khalid ya yi ne a ijtihadinsa yana kallon daidai ne. Sai ya ce Allah na kuɓuta daga wannan aikin, bai ce Allah ba ni ba Khalidu ba. To shi sa shi ma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai ke cewar wa ana bari'un mimma tujrimun, ni ma na kuɓuta, na yi baran-baran daga laifin da kuke aikatawa, ba na ciki. Amma ku zo ku fahimci gaskiya. To duk waɗannan shine abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yake tai shekara 950. Allah ce wa labisa fihim alfasanatin illa 50 ama, shekara 1000 yayi a ciki babu shekara 5 yana wa'azi. Mun muku bayani babu 50 yana musu wa'azi, shekara 950 kenan yana musu wa'azi, ba su fahimce shi ba. Mun faɗa muku a baya wasu malamai suna kallon shekara 480 yayi kafin a aiko shi matsayin annabi, yayi kuma shekara 350 bayan an yi ruwan dufana, shekara kusan 1750 yayi a duniya. Ana gwagwarmaya, ana ƙoƙarin a ɗora al'umma a kan daidai. Kan na al'ummar da aka kawo shi gurinsa suka kasa fahimtarsa. Duk da haka Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam bai ce mutanen ba su yi ba, bai ce mutanen banza ba ne, bai ce Allah ya halaka su ba, sai da Allah ya faɗa masa wannan zancen. Sai Allah yake cewa
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa uhiya ila nuhin, sai aka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Wa yake yin wahayi? Allah ne. Yanzu Allah ne yawa Annabi Nuhu wahayi da kansa. Wato mi wa Allah godiya da Allah Ubangiji ya ba mu Alƙur'ani. Gaba ɗaya ba mu san me ake kira wahayi ba, amma mun gode Allah Ƙur'ani na tare da mu. Yanzu wani lokacin ko mahaifinka ne ya kira ka ya faɗa maka magana, ya kake jin ta? Ko kuma a'a, a zo a ce shugaban ƙasa an ga ya zo ya same ka, kun ware da kai da shi kun yi wata magana, ya kake jin ka? Shugaban ƙasa wanda an masa iyakan mulki bai isa ya wuce shekara 8 ba, daga nan ya koma ba kowa ba. To a ce shi ya kira ka ya faɗa maka wata magana da bai gaya wa kowa a duniya ba, ya kake ji? To ya kake tunanin Allah ya kira mutum ya yi mar wahayi? Kun san magana ce mai nauyi.
Shi yasa Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a sauko masa da wahayi, Allah yake ji da shi qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi waratil qur'ana tartila. Domin me? Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Allah yake ce da manzon sallallahu alaihi wasallama, ya ce la kai tsayuwar dare aiki ne akan ka gaba ɗaya daren ko rabinsa, ko kuma ka ɗan gutsire wani abu a cikin daren sauran ka yi ibada, ko ka yi ƙari a kai ma, kuma ka yi tilawa ƙur'ani haƙiƙanin tilawa. Ya ce domin inna sanulki alaika ƙaunar saƙila, da sanu za mu turo maka, mu aiko maka, mu miƙa maka wani zance mai nauyi. Wannan zancen shine wahayi. A ce yanzu Allah ya ware ka ya ma magana. Allah yanzu ko a garin nan tsakani da Allah aka zo aka ce yanzu ko minista ne ya zo nan gurin ya zo ce wane da Allah zo, sai aka zo sai aka ci kuna ɗan kuskus, shi kenan ka yi daraja, ka yi daraja cikin al'umma. Da an wuce sai a ce a wannan ai ta minista fa an kai shi. To kuma wannan Allah ne yake ma magana. Wace ni'ima ce ta kai annabtaka malamai? To Allah ke yake cewa uhiya ila nuhin, sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, aka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu annahu cewa al'amari, wannan damirin na hudun nan damirin sha'an, wato yanda al'amarin yake, lan yu'mina min qaumika, ba wanda zai ƙara imani. Allah ya ce lan, har abada ba mai ƙara imani min qaumika daga cikin jama'arka, illa face man qad amana, wanda dama can ya riga ya imani. Yanzu iya waɗanda kake da su, waɗanda suka yi imani su ne waɗannan, daga su ba mai ƙara imani. Shi ma wata magana mai nauyi. Kun san yadda annaban Allah suke da kwaɗayi, kwaɗayi ba na dukiya ba, kwaɗayi ba na mulki ba, kwaɗayi na ku karɓi addini ko ba gaskiya. Kuma yanzu a zo a ce an yanke masa. Allah da yake faɗa mana waye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in dai za mu shiga cikin matsala abin damun sa yake, kan nan farin ciki yake da kwaɗayi na kan duk abin da zai zama alheri gare mu. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma manzon Allah tosaya mana yake yi, kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai rangwame ne gare mu. Shi yasa Allah ke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce Allah ya aiko ka dan ka zama jin kai ga dukkanin halittu. To kuma sai a dubi annabin Allah sai a ci wa'annan al'ummar da kake tare da su ba mai ƙara imani a cikin su. Akwai damuwa. Allah yana gaya manzo Allah sama ke cewa kai ka ce kana so ka kashe kanka, kamar ka cire ranka, illa yu'minu bi hadha hadisi ne asafa, saboda sun ƙi yin imani da wannan bayanin. Kawai sun ƙi yin imani, yanda kake jin ciwon a zuciyarka kamar ran ma zai fita, saboda kai kwaɗayinka shine su karɓi imani. Wa'annan su ne manzanni. Shi yasa bari in gaya muku, akwai wani mai karatu a nan, zan faɗi an faci sunansa, Dr. Khalid, ya zo ya ja sallah a masallacin nan, yana bayani akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine sakatare janar na Jama'atu Nasril Islam. Ya faɗi wata magana, saboda waɗanda yake ba musulmi ba sukan taɓa janibin manzon Allah, sai yake faɗa yake cewa ba za su gane yadda muke son manzon Allah ba, su ba za su taɓa ganewa ba ne. Wato saboda mu mun san waye manzon Allah, su ba za su gane ba ne. Shi sa duk yadda za ka yi su fahimci yadda muke son manzon Allah, ba za su iya fahimta ba. Allah ya masa rahama. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa masa cewar yanzu ba mai sauran imani, malamai akwai damuwa, sai kuma Allah yake tausan zuciyarsa. Ku gane waye annabin Allah. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala Waɗanda suka fi kowa daraja a cikin al'umma, daga ciki aka zaɓa suka zama annabawa. Allah ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Wannan zaɓen na Allah ne, Allah ne yake zaɓowa. Sai a duba zuciyar mutane mafi alheri, sai a zaɓo mafi alherinsu a ce kai ne manzo. Haka ma mala'iku, duk da gaba ɗaya mala'iku la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, amma manzanni a cikin mala'iku zaɓaɓɓun su ne. Shi sa Allah ya ce kai manzo ne, kai wato kai zaɓaɓɓe ne. To sai ake tattausa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah tabaraka yake tattausa zuciyar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai Allah yake ce da shi tunda ko haka ne fala tabta is, bi ma'ana wala tahzan, kada ka dinga bakin ciki da damuwa bima kanu yaf'alun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Ba mai ƙara imani, ka kwantar da hankalinka, ka daina bakin ciki, domin akwai ciwo, akwai ciwo a ce sun kasa fahimtar ka, akwai ciwo a ce waɗannan mutanen a ce ba za su ƙara yin imani ba. To bari in gaya maka, idan kana yin da'awa dole ka rinka jin wannan a zuciyarka, in da'awarka da gaskiya ce. Dole ka rinka ji a ranka, me yasa wannan bai imani ba? Ka je wurin kwanciya ka rinka jin damuwa, ya za a yi wane ya fahimci kalimatin shahada, ya za a yi wane ya musulunta, ya za a yi wane ya hau kan daidai. Shi yasa ake cewa daga lokacin da ka zo ka ce wani na masa wa'azi ya ƙi ji, sai a ce sallar dare nawa kai a kansa, ƙur'ani nawa ka soke a kansa don ya imani, sadaka nawa kai don Allah ya karɓi sa wane ya karɓi imani. Idan abin naka ne da gaske kake. Saboda shi da'awa da kiran mutane zuwa ga hanyar Allah da gaske ake yin ta, ba wasa ake yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da shi da haka fala tabta'is, kada ka ji wani damuwa, kada ka ji kunci bima kanu yaf'alun, da abin da suke aikatawa. To addu'ar da muka ji Annabi Nuhu ya a cikin suratul Nuhu, sai da aka faɗa masa wannan zancen. Daga nan ya ga to shi yanzu ya zai, yanzu to ya zai yi. Wasu suka ce daga nan ma abin da ya faru, wani yaro ne yana kan wuyan mahaifinsa, ya ce a nuna masa Annabi Nuhu ya buge ɗan jariri jariri, in ji malaman tafsiri. Daga nan zai ke cewa to Ubangiji ni da autu qaumi lailan wani har, to Allah gashi duk ka ce ba su imani, gashi kuma abubuwan da ke faruwa, na kira mutane na cikin dare da yi, na sirranta musu, na je gida na same su, na yi musu wa'azi ɗaiɗaikunsu, na ware su, na yi hikima duk ta wa'azi Allah, amma falan ya zidum du'a'i illa firara. Gudu suke Allah, duk wannan abin ya nake gudu na suke yi. Kai na faɗa musu akwai wani romo da za su samu, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ku nemi gafaran Allah ya yafe muku, yursilu sama alaikum midrara, za a yi muku ruwa kamar da bakin ƙwarya, wa yumdidukum bi amwalin wa banin, kuma za a ba ku ni'ima na dukiya da 'ya'ya, ba irin 'ya'ya waɗanda kawai za ka yi na abin da ba, a'a 'ya'ya. Kun san akwai 'ya'ya, akwai kuma Allah ya ba mu. Akwai 'ya'ya wanda kai kanka zaka ce yes wannan ɗa ne, duk cikin duniya in ana tare da mutane zaka ce ga ɗana. Sai ka ji mutum na faɗa no ai wannan ai is one of my children, ɗaya daga cikin 'ya'yana ne. Saboda duk mutumin da ya gan shi ya san ya haihu, kana ji da shi ɗin. Sai ka ji ce da kai no ba problem, ai kwanan nan ya ɗan gama digirin sa, ya masters ɗinsa, yanzu yana PhD, yanzu kuma ɗan samu ɗan aiki yana kuma alhamdulillah bayan wannan ai ka san da aka yi saukar Qur'ani kwa wani daga cikin wanda suka haddace Qur'ani. Eh, sai ka ji kana wani daga kafaɗa kana jin wannan ɗa ne. To aka ce za a ni'imta musu da 'ya'ya kuma a ba su dukiya a yalwace. Ya ce Allah duk da haka sun ƙi ji. Ya ce abin baƙin ciki, wala yalidu illa fajiran kafara, ba wanda ma suke haihuwa sai 'yan iska da suka fi su iskanci.
Wannan abin ya ja Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi addu'ar Allah ya halaka waɗannan mutanen. To shine Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya addu'a, wanda ayoyin gaba za su yi mana bayani. Amma gabanin halaka su, Allah Tabaraka wa ta'ala ce da Annabi Nuhu aiki bai ƙare ba. Yanzu za a halaka mutane. Annabi Nuhu ya yi addu'a, za kuma a ceci Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, amma kuma aiki bai ƙare wa Annabi Nuhu ba. Ka yi aikin wa'azi, ka yi aikin kiran al'umma, yanzu kuma akwai aiki na kafintanci da aikin wahala da za ka je ka ƙera. Annabi Nuhu zai ƙera jirgin ruwa ne wanda aka ce duk wata dabba ta duniya sai ya sa danginta guda biyu. Min kulli zawjayn ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum. Dan Allah ana ku tunanin ya girman wannan dabba, ya girman wannan jirgin ruwan yake. Kuma Annabi Nuhu shi kaɗai ke gina. Kuma ku gane, Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya ce da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ga jirgin ruwa daga innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ba haka Allah ya ba, sai Allah ya ce da shi aiki za ka yi. Duk da shekara 950 yana wa'azi, kuma yanzu za ka yi aiki. Tsirar da za ka yi, aiki za ka yi a tsiratar da kai. To kai kuma ya kake a zamanin nan? Kai kuma kawai sai ka zauna ka ɗauki hannayenka ka ɗaura a kan ƙirji, ka ɗauka kawai Allah zai taimaka maka. Sai ka yi aiki, sai ka miƙe, sai ka yi ƙoƙari, sai ka zan mutum, sai ka yi kuka, sai ka yi dariya, sai ka yi yaƙe, ka yi murmushi don ka kai gaci a rayuwa. Domin waɗanda Allah ya fi sansa fiye da kai sun yi wahala akan hanyar Allah, balle kai. To za ku duba Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam fa addu'a yayi ya tseratar da al'umma daga wahala kar su fada cikin kafirci. Kuma domin an saba Allah, Allah ya ce sai ka yi aiki. Ga aikin da Allah ya ce da shi, was na ilfulka.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wasna'il fulka bi a'yunina, ka je ka kera jirgin ruwa da idanuwanmu, akan idanuwanmu muna gani, ko ba mu taimaka maka ba. Wasu ka ce biri ayatina, akan kulawanmu da kiyayewanmu ko karewarmu, amma ba za mu taimaka maka ba, ka je ka jirgin ruwan. Da ka yi ta aiki, ya ɗauko katakaye, ya ɗauko ƙusoshi. Don za ka ji wata ana ka ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Haka muka zo muka ɗauke su cikin wani jirgin ruwa ma'abociya alluna ne da kuma ƙusoshi. Haka Annabi Nuhu ya ta aiki, duk wannan aikin domin ya samar da me? Abin da Allah Ubangiji ya kaddara masa. Aiki yayi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ci gaba da yin wannan aikin. Allah ya ce da shi ka yi jirgin ruwan bi a ayuna, akan idanuwanmu, da idanuwanmu, wa wahayina, kuma wahayinmu ne ka yi jirgin ruwan. Wannan shi kan shi kera jirgin ruwan wahayi ne daga Allah, amma kuma aiki za ka yi. Za ka kera irin wannan jirgin ruwan da zai ɗauki kowace irin dabba dangi biyu. Ni ban sani ba, idan muka ɗauko, akwai wani tsuntsu, wai tsuntsu, wani kifi da ake kira suna whale, Laraba na kiran suna ambar. Yanzu ambar ƙwaya biyu ai sun cika wannan masallacin ko sun fi shi. Ambar mace da namiji, whale, ko ma bai fi na tsawo ba, dan tsawonsu ya kai England elephant guda 10. To kuma abin da ya faru kenan. Yanzu a ce kuma za ka yi jirgin ruwa, kai Annabi Nuhu ya aikatu, Allah ya bashi ladan aikinsa. To kai kuma, kai ni da kai kuma mu zo na mu ce ba za mu yi aiki ba, ba zai yiwu ba. Limithli hadha falyamal al-amilun. Wallahi kada san aljanna Allah sai ka aiki, wallahi sai ka yi.
Ba ni na faɗa ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewar wala tukhatibni fil ladina zalamu, kada ka ce da ni komai, kada ka tambaye ni akan waɗanda suka yi zalunci, ba waɗanda suka yi imani ba. Waɗanda suka yi imani za ka ɗauke su, waɗanda suka yi zalunci kuma karkace da ni komai a kansu, domin me? Innahum mughraqun, su za a nutsar da su. Kada ku manta cikin wanda za a nutsar har da ɗansa yana kallo. Annabtaka, wato annabtaka wata aba ce wacce take da ɗimbin wahala. Wallahi Aisha radiyallahu anha ta ce wata ran ta taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sanyi, ana yi masa wahayi, manzon Allah yana gumi, saboda ita kanta wahayin wato wani irin abu ne mai zafin gaske. Kai in kana annabi ba sauƙi, duk saboda al'umma. Shi yasa manzon Allah sama ya taɓa wani rashin lafiya, yana zazzaɓi, wani sahabi ya zo ya ga manzon Allah ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana fa zazzaɓi na ka tu aku wa akan shadida, kana wani irin zazzaɓi zazzaɓi mai tsanani. Manzon Allah ya ce ƙwarai. Ya ce ka san ni ana samun zazzaɓin mutum biyu ne. Wannan shine abin da manzon Allah ya fuskanta a duniya, da ni da kai mu zan mutanen kirki kuma mun ki. Ya ce zazzaɓin mutum biyu ake samun sallallahu alaihi wasallama. Ya ce abin da ake samun kenan. Ya buƙaci da ko annabi, wato al'amarin annabawan Allah wato sun wahala kuma sun samu ladansa cikakke, domin kowane a cikinsu buƙatarsa ta biya. Ina kalla a nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe insha Allah za mu tashi akan aya ta 38 a cikin suratul Hudu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai za ka ansa tambayoyin ai da kanka.
Haka ne a
Eh, ba komai.
A ƙarasa na jiya ne koko?
Eh mana, ma iya ƙarasa na jiya.
Suna da yawa.
Eh, in su muka ƙarasa wayannan ma ɗaga su.
Bashi bashi.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ikhlasi, amin. Dan Allah malam, ya halatta nabi masbuki sallah?
Wasu malamai sun ce babu laifi ka bi masbuki sallah, amma a malikiya ba za ka bi masbuki sallah ba. Ina kallon kuma ya fi sauƙi gare mu. Na'am.
Sai tambaya ta biyu yake ce nakan ji a sallar tarawi da kuma tahajjud ana karanta suratul a'la da kuma suratul kafirun da ikhlas da falaki da nasi a raka'a biyun ƙarshe da kuma wuturi. Shin hakan sunna ne?
Duk abin da mutum ya karanta sunna ne. In ya karanta suratul ikhlas wa suratul a'la, suratul gashiya a cikin shafa'i da wuturinsa ko sauransu, duk abin da ya karanta sunna ne. In ya ga dama ya karanta bakara ma a cikinta, shi ma sunna ne. Za ka duk abin da ka karanta sunna ne, kuma za ka samu ladan aikinka insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
To shi kuma wannan yake cewa assalamu alaikum malam, ni ne nake azumi sai na yi bacci, sai na yi mafarki ina jima'i. Shin malam, menene hukuncin azumi?
Azumin ka na nan lafiya salau, ba abin da ya samu azumin ka insha Allah.
Wannan shi kuma ya ce mutum zai iya tahiyatul masjid bayan sallar la'asar?
Wasu malamai suka ce idan tahiyatul masjid ta zama hakkin masallaci ne ba hakkin lokaci ba, suna kallon bayan sallar la'asar za ka iya tahiyatul masjid in ka shiga masallaci, don ba haƙƙin lokaci ba ne, haƙƙi ne na masallaci. Wanda suka tafi akan wannan kenan. Wanda kuma suke kallon ta tana da alaƙa da lokaci kuma shi ake fifitawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah kowace iri ce bayan sallar la'asar har sai rana ta me ta faɗi, an shiga sallar magariba kenan. Duk abin da kaga zai iya ja maka rikici ka yi ƙoƙari ka kauce masa, kuma duk abin da kaga zai iya ja maka rashin nutsuwa sai ka kauce masa. Kenan idan ka san kana cikin al'ummar da ba za su taɓa fahimtar ka ba, ka haƙura, ka dai ka gane ita tahiyatul masjid din ba wajibi ba ne sai in zaka zauna aka ci.
Idan ka zo cikin masallaci da manzon yake cewa kai sallah raka'a biyu qabala ay yajlisa, aka ce kafin ya zauna. To sai ka ki zama, sai ka fita. Ba shi kenan ba, ka huta. Duk wannan zancen ba mai tambayar ka. Allah mana jagoranci.
Shi kuma wannan yake ce, malam, na auri mata Kirista, sai ta musulunta, aka ɗaura mana aure.
Ba ka auri mata Kirista ba.
Aka ɗaura musu aure.
Ai sai an yi gyara tukunna.
To.
Ya ce ya zai ce ya auri mata Kirista sai ta musulunta aka ɗaura masa aure? A'a, baka auri mata ne Kirista ba, ka auri mace musulma.
Yadda ya
A nan za a tsaya, ka ce ka auri mace ne Musulma, to sai ka ci gaba da sauran zancen.
musulma. Ok. So ya ce har suka samu ƙaruwa, bayan wani ɗan lokaci sai suka samu damuwa, sai ya sake ta. A ran da ya sake ta sai ta koma Kirista, har ta je church tana rawa da pastor, amma har yanzu suna son juna. To yaya za a yi? Shi yasa yake tambaya.
A matsayin tana rawa da pastor. Kai. To sai ya fahimta, tunda ka sake ta kuma kana son ta, ka daɗe ita ma ta ƙara musulunta, tunda dama can musulunta ta sai ka aure ta. Yanzu kuma ka sake ta, ba ma ke haushinka take ji, sai ta koma ta rinka tiƙa rawa da pastor, kuma ka ce kana son ta, shi sai ka ƙara auro ta, ka ƙara auro ta, ta ƙara musulunta, ku ci gaba da zaman, tun da ka ce har yanzu kana son ta, ka auro ta ta musulunta, kan nan ka sanya ta a makaranta har ta fahimci me ake kira mai addini, ta inda ko da gobe kun rabu ba za ta je ta rawa da fasto ba. Na'am.
Shi kuma wannan ya ce, malam, na makara da kusan minti 10 da fitowar alfijir, na ga zan sha wuya sai na ci abinci. Yaya azumi na yake?
Ba ka da azumi, ba ka da azumi. Kuma wannan ba dalilin cin abinci ba ne, domin abin da yake faruwa shine wato tunani kake yi za ka sha wahala, ba wahala ka sha ba. An gane? Inda a ce ka ɗauki azumi sai ka ji wahala ta kama ka, maybe ƙarfe 10 safe sai ka fara ƙirga liman, akwai Faruku na mana sallah nan, sai ka ga Faruku ya kasu kashi biyar, ka ce ga Faruku can, ga kuma Faruku, ga Faruku, ga Faruku, ƙarfe 10 mai safe. Na san ko likitoci suna gurin za su ce a matse ka, a sa maka mai ko a baki don ka rayu. To sai a ce yanzu wannan wahala ka sha. To amma yanzu wannan ka karya azumin ka ne based on expectation, wato wani abu kake tunanin faruwarsa kuma bai faru ba. To wannan ba dalili ba ne gaskiya don karya azumi. Kai ka ce ka tabbatar alfijir ya me ya keto har da minti 10, kana tunanin za ka sha wahala, kawai ka ci abinci. A wannan ka yi kuskure gaskiya, ka karya azumin ka ne da gangan. Ina fata an fahimta. Ka karya kuma za ka rama wannan azumin. Kan nan wasu malamai suka ce sai ka yi kafara, saboda gobe kaka ƙara wannan kuskura. Da haka nan gaba sai ka ɗauki azumin, ka ɗauka a haka ka je, in Allah ya so sai ka samu sauƙi. Sai ka tara har a sha ruwa baka masa ana azumi ba. Allah ya sauwaƙa ma shi, a Allah ne ke sauwaƙa mutane. Yawwa, amma kai kuma kawai da wani ta sai ka ci abinci, a kai kuskure na.
Bugu da ƙari, tambayan shi dai kan cin abincin ne, yake ce, malam, wani lokaci ya kamata in daina cin abincin sahur?
Za ka daina cin abincin sahur lokacin da aka kira sallah, haka manzo Allah ya faɗa. Ya ce fakulu washrabu hatta yunadiyawa Ibn Umm Maktum. Da haka za ka daina cin abinci lokacin da aka kira sallah. Da kaji dama mu mai muke kira salatu ko? Da kaji as-salatu shikenan kawai sai ka ci abinci, sai ka daina cin abinci. Wannan shine abin da ake buƙata gurin ka.
Shi kuma wannan ya ce, malam, ina da tambaya kuma ina buƙatar shawara. Da na kasance ina mai tunanin neman haram bisa halak saboda ba zan iya jurewa halin da nake ciki ba, amma yanzu na bar gaggawa.
To mun gode. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da kai. Yadda ka zo ka daina wannan abin, Allah Ubangiji ya tabbatar da kai akan neman halaliyarka.
Shi wannan ba tambaya ba ne, cewa yana buƙatar memory card na wa'azi da nasiha.
Kai zai tambaya.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, wai dan Allah menene illar gori?
Gori?
Eh.
Yau ba Qur'ani ya faɗa ba?
Ban ƙara ban gane sauran rubutun
In ba to iya in dai iya wannan ne yayi. Gori da kake kallo, an ce ko sadaka ne, la tutbi'u sadaqatukum bil manni Wal adha. Kada ka yi sadaka kuma ka zo ka bita da gori. Ba tun nan gurin ya zo kwanan nan mu muka masa kaza muka manzala ce a'a, ba ai. Ko kuma wata cutarwa, shi ma gorin cutarwa ce. Ko kuma ka rinka nuna mutum ni'ima, ka masa kaza. Ko Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya gaya Fir'auna ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'ila. Wata ni'ima ce da kamun kuma kake mun gorinta dan ka bautar da banu Isra'ila. Wasu ma Allah ma suka yi mu suke zuwa gurin manzala kace ya mun nuna alayka an aslamu. Mai Allah ce qul la tamunnu alayya mi islamakum balillahi yamunnu alaykum an hadakum lil imani. Suna ta ma gori wai sun musulunta. Za ku yi gori? Allah ne ya kamata ya muku gorin, domin me? Shi ya ɗora ku akan addini. Da aka gori ɗabi'a ce ta ƙasƙanci, kuma hali ne ba na musulmai ba. Allah ya sa mu gane.
Wannan ya ce, malam, na ƙara aure amma sai al'amura suka dagule min. Amma kafin in ƙaro auren, alhamdulillahi, ba ni da wata matsala ta rayuwa. To sai na ji mutane na cewa na auri mai baƙar ƙafa, tun da na aure ta na daina samun kuɗi, komai ya tsaya min. To malam, da gaske a musulunce hakan na faruwa?
Baya faruwa, baya faruwa. Wannan abin da ka faɗa a musulunci baya faruwa. Da haka maganar wai ka auro wata wai mai baƙar ƙafa ce ka talauci, babu. Kawai dai kai ne baka iya lissafi ba. Albashinka 50,000 kana ci da mace guda ɗaya, sai ka auro wata, to kuma sai aka taru a 50,000 ɗin sai ka tsiyaci, sai kuma ka zo ka ci wai yar baƙar ƙafa ce. To ba wani baƙar ƙafa, lissafi ne baka yi daidai ba. Wato farar ƙafa ko ake faɗa, Imala ya ce farar ƙafa ce, kai ne dai baka lissafa ba, amma ka lissafa za ga inda kuɗin ka ya shiga. Ka samu kuɗin sosai, to amma ka kawo mai shan mai. An gane? Da can wala Allah kana da Toyota LE, wannan Toyota LE ɗin nan, Corolla LE, to tana ɗan zuwa da ka ɗan zuwa mata abin nan lita 10, shikenan sai ka je ka ɗauko kuma wata irin Jeep kuma ko kuma Tundra. Idan ta yi ƙara sai ta zuƙe abin nan lita 10. To kaga an samu matsala. Kai ne dai da aka ka je ka yi tunani ka ga ina dukiyarka ta me take shiga. Kai ne dai ka sake lissafi kuma ka buɗe hanyar arzikinka. Babu wata mace mai farar ƙafa, babu. Duk da akwai hadisai ma da ake magana akan da can ma akwai suna da ɗiyara, akwai camfi da ake camfa mace ko a camfa gida ko kuma a camfa markab, abin hawa, kamar da ya zo a cikin hadisi ce kanata tsiyara fi wa'annan abubuwan guda uku. Amma daga ba manzon Allah ya haramta tsiyara. Amma da can ma an kaga sun yi camfi ko abin hawa ko gida ko kuma dabba, shi Laraba suke camfa. To amma daga baya kuma manzon Allah ya nuna cewa camfin ma haramun ne, da aka babu kyau.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani.
Amin.
Game da maganar rantsuwa, ko malam zai faɗaɗa mana bayani kan wata ɗabi'a da muke yi ta yin rantsuwa cikin maganganunmu na yau da kullum, kamar wallahi, billahi azim ko makamantan haka?
To ala ayi halin, tun da ka ce faɗaɗa magana ba zai yi ba don babu lokaci na faɗaɗa maganar, amma dai an yi bayani akan la yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum. Aka ce mai lagawul ayman. Lagawul ayman shine la wallahi, bala wallahi. Haka malamai suka ce. Irin maganganu kana magana wallahi, billahi alladhi la, haka kawai duk maganganun ka ce wallahi, wannan lagawu ne, shiriri ta kake cikin rantsuwa. Shi kuma ba za a kama ka da laifin sai kayi kafara ko sauransu ba, amma ɗabi'a ce da ba a buƙata. Ina kallon ko mai ahalar ya mana bayani akan aymanut talaq, shine kasance kawai kana da rantsuwar shika, haka kawai sai ka tarar magana ɗaya kayan rantsuwa guda huɗu ko biyar a kanta. Ita ma ɗabi'a ce da ba a buƙatar musulmi da shi. Aka ce wala tudi kullu hallafin mahin, kada kai biyayya ga mai yawan rantsa-rantse. An tashi magana wallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi, a'a, babu. Amma kuma wallahi zan yi kaza, wallahi ba zan yi kaza ba, shi kuma yana attracting din abin da muke kira kafara, wanda za ka yi idan zan yi kaza wallahi sai ba kai ba, ko kuma wallahi ba zan yi kaza ba sai ka zo kai, to shi kuma akwai kafara, ko kai azumi na kwana 3, ko ka tufatar da miskinai guda 10, ko kuma ka ciyar da su. Wayannan abubuwan duk kana da zaɓin da za ka na.
Shi wannan ya ce, malam, wai amai na karya azumi?
Amai baya karya azumi sai dai idan da gangan ka yi shi. Manzala ke cewa duk mutumin da yake zara a hulƙai to fala qada alai, amma wa manista qa'a fa alaihi alqada. Duk mutumin da amai ya rinjaye shi, kawai kana zo ka ji wuf aman ya fito, amma lokacin da ka zo na sai ka ta tunani dab ashe ka ci wani abinci kuma ka ga wani ya sa kafa a ciki, Ana ta baka labari, ai matar ai kamun nan ai kafarta take sa sai ta dan murza, subhanallahi, sai ka sa hannu a sai ka amaya sai ya zubo, to sai azumin ka ya kare. Wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Idan kai ka kirkiro aman, azumin ka ya karye. Idan kuma aman ne ya zubo da kansa, azumin ka na nan.
Na'am. Wannan ya ce, Allah ya gafarta malam, tambaya na shine me hukuncin wanda ya haɗa sallah da gangan?
Ban sani ba, ya haɗa sallah da gangan kala kala ne. Idan a matsayin halin tafiya ne, domin akwai jam'i na tafiya, akwai jam'i taqdimu ta'khir, akwai kuma jam'i suri wanda mai haila ma za ta iya yi, wanda take jini na istihada kai za ta iya yin jam'i suri. Shi kuma jam'i suri shine ta jinkirta misali sallah azhar sai ƙarshen lokacin ta inda tana idar da azhar la'asar ta shiga sai ta yi. A zahiri za a ga kamar ta haɗa sallah, amma kowane ta yi shi akan lokaci. Akwai kuma matafiyi da zai yi jam'i na tafiya a matsayinsa na zama yana matafiyi, ko ya zo ya haɗa sallah azahar da la'asar a lokacin azahar, ko ya haɗa azahar da la'asar ko lokacin la'asar. Wannan duk ya halatta gare, zai iya taƙadimi ko kuma ya ta'akhiri. Amma kuma kan nan kuma akan iya haɗa sallah shi ma idan ya kasance an samu wani aridi kamar ruwa ko kuma iska ko kuma wani irin taɓo ko kuma wani abu wanda zai hana ɗan adam su iya fitowa. To shi kuma babu laifi sai a haɗa sallah a zahar da la'asar ko kuma magariba da me da isha'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina ya haɗa sallah a garin Madina a zahar da la'asar, magariba zuwa da isha, min gairi khawfin wala safarin wala matsarin, a ruwa ta Imam Nasa'i. Mu ce da ku ba tsoro ba kaza babu koma mai. Ibn Shihab yake cewa kawai yana kallo manzon Allah yuridu Allah ya haraj ummatahu, ya yi haka ne dan kada ya kuntatawa al'ummarsa. Shi yasa idan aka samu aridin da za a iya haɗa sallah za a iya haɗa. Shi yasa Ibn Taymiyyah cikin bayanansa yake ganin cewar idan wani dalili ya kama da za ka haɗa sallah, misali kamar wanda yake yin gurasa a wannan lokacin, duk ana iya haɗawa idan dalilin ya sa in ya kaɗe su za a samu matsala akan gurasarsa. Wannan magana ce doguwa, ku je malaman hadisi su muku bayani akai. An gane? To ko kuma misali yanzu kamar jarabawa, za ka shiga jarabawa tun ƙarfe 1, ba za ka fito ba sai bayan sallar mai a magariba ka tani, to babu laifi sai ka haɗa mai a zahar da mai da la'asar a lokacin ta ka shiga wannan jarabawa. Wallahu a'lam.
Sai wannan ita ce ta ƙarshe cikin tambayoyin jiya kenan. Ya ce na sa wayata alam ƙarfe 5 na safe, na asuba kenan, sai na tashi in sha ruwa a matsayin sahur. Amma yau ban ji alam ba, sai da na ji kiran sallah wayata sai na tashi na sha ruwa a matsayin sahur. Amma bayan na gama sai na ga ƙarfe 5:19. To malam, azumi na yana nan?
Wani kiran sallah ka ji?
5 da minti 19 da ya ce.
Shi ma ɗin ya san an kira sallah ne ai.
An wuce wurin kenan.
A to me yake so ya faɗa? Yana so ya duba hadisin Abu Sa'id al-Khudri ne. Shi ma cewa yake idan mutum ya ji kiran sallah wal ina'u ala yadihi. Kai kuma ina'i baya hannunka. Ka tashi ne kawai ka ji kiran sallah sai ka je ka ɗauko ruwa. Ana magana cewa ka riƙe ruwan kana sha sai aka kira sallah, to ka shanye ko da kunanka ne. To kai kuma baya hannunka. In ka zo kai wannan kaga baka da sallah, baka da azumi, an samu matsala. Ina ganin a nan za mu dakata ko?
Su kenan tambayoyin jiyan dama.
To sai wannan sai a amsa shi gobe Allah ya kai mu.
Sai na yau. In Allah ya Insha Allah.
Na'am, subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.